Bana yin takara kuma ta mataimakin gwamna. Ni ban yadda in zama wulakantacce ba, in zama ana mani izgili, ana yi man wulakanci saboda deputy gwamna. Ni ban yadda ba, yaranka har suna zo har wurina ana ci mani mutunci, ban yadda da wannan ba. To
Kamar ana zargin kana irin abin da ake cewa antifati kenan, ungulu da kan zabo.
Ba wani ungulu kan zabo, wannan ana zargi na yake shi kanshi, ba wai magana party bace. Shi kanshi ke zargi na, shi kanshi dan takarai.
To kamar wani zargi yake maka?
Ba so in buɗa shi in faɗi ko mene ne, amma dai shi zargi na yake. Baya so ya ganni kusa da shi, baya so in zo kusa da shi, baya son wani abu wanda zai haɗa wani abu tsakanina da shi.
Ko ka ɗan duba cewa kai ma kamar akwai abubuwan da kake da haka da ya kamata ka inganta?
To ai ban sani ba, da bai taɓa gaya mana ba. Ni dai na san duk abin da yake so, na gaya maka mai gidana ne, ko ba dan wannan ba. In ya ce mai kaza zan yi, duk abin da yake so in yi na yi.
Idan har ba ka hango faɗuwa ba ne ba, jam'iyyar taku za ta faɗi zaɓe, gwiwa ka ta fara yin sanyi, me yasa ba za ka haƙura ba ko da ma a rubuta ka a kundin tarihi a ce ka ci takarar mataimakin gwamna?
Yiwuwa ce kundin tarihi nawa zan shiga? Na shige su da yawa. Da abubuwa da yawa, ba wai sai wurin mulki kawai za ka shiga kundin tarihi ba.
A baya ka yi magana cewa duk yadda za ta raya za ta matsa cewa ba za ka fita daga cikin jam'iyyar PDP ba saboda amanar da ke tsakaninka da marigayi Umar Yar'adua, wanda idan mai kallo yana gani a bayanka ga hotonsa can a bayanka. Kuma sai daga baya ka zo ka bar jam'iyyar PDP din. Yanzu za ka koma tsohon gidanka kenan?
Ina nan jam'iyyata ta NNPP saboda ni tsakanina da Allah ina yin hidimata ne domin mutane.
Wasu suna cewa ina ma da ka tsaya a tsohuwar jam'iyyar ka ta PDP, da watakila a yau kai ne ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP. Za ka yi cizon yatsa kenan?
A'a, ai ni mataimakin gwamna ga Yakubu? Ha ba malam. Ai ba ni wallahi Allah ya sani ba zan iya ma Santa Yakubu Lado running mate ba. Ba ma za ni iya taimaka ma in ƙoƙari in ce mu wane ka zaɓi Santa Yakubu Lado ba. Saboda ni gani nake yi. Ni a iyaka tunani ban ce wani ba ho, kada wani ya je interpret ina ni tunani na wanda duk ya san Sanata Yakubu Lado kuma ya taimaka mashi ya hau kan dukiyar al'umma. To wannan mutumin kuma Allah dai sauke.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a wannan lokaci mun gayyato muku ɗaya daga cikin fitattun mutane a siyasar jihar Katsina da arewacin Najeriya, wato Injiniya Muttaka Rabe Darma, wanda ke a cikin jam'iyyar NNPP, wadda kuma watakila a cikin wannan tattaunawa da zamu zai ba da wata sanarwa. Injiniya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a. Malam Zaradini, barka da yamma. Wa yamma ne muna aiko da yake ma ku we are just one hour ahead of you ko?
A yanzu duk lokaci ɗaya muke.
Okay to.
Haka. To injiniya, idan muka fara tattaunawar, mun ga wata takarda da take yawo a shafukan sada zumunta da take nuna cewar Injiniya Muttaka Rabe Darma ya aje takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar NNPP a Katsina. Shin me hakan ke nufi kenan?
Abinda wannan ke nufi shine bana yin takara kuma ta mataimakin gwamna. Amma akwai maybe ɗan bayani kaɗan da zan iya mu jama'a saboda jama'a su fahimta. Oktoba 6 ga wata mun yi magana da shi a cikakkiya, shi wanda ke takarar gwamna wanda nake mashi mataimaki. Na nuna mashi rashin jin daɗi na kan abubuwa da dama. Na kuma ya taɓa iske ni kan issue ɗin because na yi mashi magana a waya, ya dawo ofis ina ya iske ni, na ce mai to ni ban yadda in zama wulakantacce ba, in zama ana mani izgili, ana yi man wulakanci saboda deputy gwamna. Ni ban yadda ba, yaranka har suna zo har wurina ana ci mani mutunci, ban yadda da wannan ba. Malam Zaradini, in ka tuna ɗan ƙwairo lokacin da aka kashe Sardauna, ya yi ma Sardauna wani kalamai na ya ce da wulakanci ƙara shahada ga musulmi. Hamma ya ƙara tun ma musulmin nan ba Bafulatani ba ne ba. So da wulakanci duk abin da zan iya samu da in wulaƙanta ni dai wallahi ƙara in bashi. Na kuma gaya mai wannan a cikin waya, na ce mashi to kuma ni ga suggestion ɗina, idan Allah ya kai mu ƙarshe aka yi zaɓe ka ci zaɓe, Ran da aka baka katin ka a certificate ɗinka na kaci zaɓe, ran nan zan rubuta maka takarda cewa ni ba zan iya takara, ba zan iya zama deputy gwamna ka ba, saboda na san wulaƙanta zan yi in na ci zama deputy gwamna. In kuma Allah bai sa ka samu takarar, ka samu cin zaɓe ba, to ka gama shi kenan, Allah ya raba. Haka muka tsaya wata 5 da suka wuce. Wata 5 aka ta yi, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, har ta kawo kwanan nan kamar wata 1 da ya wuce. Wannan wulakancin sai ya yi transcending, ban sani ba ko saboda wancan magana da ya ce zan bari in an ci zaɓe, ko saboda shi ne ya sa. To maimakon wulakancin kawai ya tsaya ma wulakanci, sai ya transcending into ƙin yadda, ba a yadda da kai ba. To
Kamar ana zargin kana irin abin da ake cewa antifati kenan, ungulu da kan zabo.
Ba wani ungulu kan zabo, wannan ana zargi na yake shi kanshi, ba wai magana party bace. Shi kanshi ke zargi na, shi kanshi dan takarai. You understand?
To kamar wani zargi yake maka?
Ba na so in buɗa shi in faɗi ko mene ne, amma dai shi zargi na yake. Baya so ya ganni kusa da shi, baya so in zo kusa da shi, baya son wani abu wanda zai haɗa wani abu tsakanina da shi. To mutane sun kasa gane cewa in ka ga mutum, in ka ga mace ta ce ba ta aure, wallahi akwai dalili, a tsaya a bi dalilin a ga ko mene ne. Ba mutane kowa ya ɗauka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Aure wanda babbar sunna ce, wanda ita ce sunnar da take assasa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu biyu ke riƙe shi. Malamai sun faɗa, sun bayani. Duk sai dai duk abin da za ka yi na bayani, sai dai wa'annan abubuwan guda biyu ka kakkasa su, kai ta bayani kansu. Martabawa da karramawa da mutuntawa abu na farko kenan. Abu na biyu yadda. Idan babu su, to babu yadda za a san zaman aure. To wancan rashin martabawa da rashin kada karramawa da abin gannan an riga an yi shi tun farko, na daure har wata 5. To kuma sai ga rashin yadda ta shigo. To ba dole in haƙuri ba, kai korarka ake da hali.
Amma injiniya, wani zai ce kamar zarge-zargen da shi kamar ɗan takarar gwamnan na NNPP da kuma watakila zargin da kai na cewa ana ɗan yi maka abin da bai dace ba mutanensa, ko ka ɗan duba cewa kai ma kamar akwai abubuwan da kake da haka da ya kamata ka inganta?
To ai ban sani ba, da bai taɓa gaya mana ba. Ni dai na san duk abin da yake so, na gaya maka mai gidana ne, ko ba don wannan ba. In ya ce mai kaza zan yi, duk abin da yake so in yi na yi. So ban sani ba ko kuma ni na san ba yadda za a yi wani ya kalle ni, for example, ya zo ya zanna gabana ya wata magana banza da bata shahe shi, wallahi kowa ya yi kaɗan. Ba ma shi ba, kowa ma baka iya magana wani. Ni zama na baka iya magana wani. To wannan abun ko wancan rashin karmawa ta farko, rashin mutuntawa ta farko, su waɗanda suka yi abun su ke zowa. Ai wane yau ya ce wane gaban wane, ya ce maka kaza gaban wane, in ce a to shi wannan me ya ce? Ce ai shiru ya kyala sakarai. Ce to wanan ne ya zage ni, ko wanan ne ya ce man kaza, ba wanda ya ce din ba. Ina fata ka gane. To daga baya sai na gano abubuwan ma dai kai har su yaran ma in ka tashi in ce je ka dai je ka, tun da riga na making mind ɗina, in an gama ko da an ci zaɓen ni dai sauka zan yi, ba da ni za a yi gwamnati ba, na riga na making mind ɗina za ta way. So duk ma abin da wani zai ce ko an zage ko akwai lokacin da muka hita daji yin wani abu, sai wani ɗan takarar sanata, ina zanne bayan mota haka, sai wani ɗan takarar, ina jira, ana jiran wani abu, sai wani ɗan takarar sanata ya zo ya ce mani, ah, wai mu kai ma wa'ancan ne, ga su can wurin gaban wani suna ta zagin ka. Sai na ce babu komi. Na ce ran kai ne daga wurin shi kake? Ya ce eh. Daga wurin shi kake? Ya ce eh. Na ce to shi me ya ce lokacin da ake zagi na? Ce shiru ya ƙyale. Sun ce to ran kai kai ka san cewa shi ke zagi na ba su ke zagi na ba. Na ce kun babu komi. Ina fata wata abubuwan suna da yawa ne.
To amma kafin mu ci gaba injiniya, wani zai ce to tunda dama ka ce ko da shi injiniya Nura Khalil ya ci gwamnan jihar Katsina za ka ajiye mukamin ne, me yasa idan har ba ka hango faɗuwa ba ne ba jam'iyyar taku za ta faɗi zaɓe, gwiwa ka ta fara yin sanyi, me yasa ba za ka haƙura ba ko da ma a rubuta ka a kundin tarihi a ce ka ci takarar mataimakin gwamna?
Yiwuwa ce kundin tarihi nawa zan shiga? Na shige su da yawa. Da abubuwa da yawa, ba wai sai wurin mulki kawai za ka shiga kundin tarihi ba.
Na shiga tarihi da yawa, al'amuran da ne suna da yawa wallahi wanda shiga kundin tarihi. That's one. Sannan abu na biyu, magana za a ci zaɓe ko ba za a ci zaɓe, wallahi Allah kaɗai ya sani. Allah kaɗai ya sani. Shi ke da abin da yake iya yi da kuma abin da yake iya hanawa. Allah kaɗai ya sani. Ni ba na iya cewa za a ci zaɓe ko ba za a ci zaɓe ba. Amma ina tabbatar maka ko da an ci ma, wallahi tallahi sauka zan yi. Da an tsaya ma an tai kawai kan ana min wulakanci ne kawai. Wallahi ko da an ci, wallahi tallahi sauka zan yi. Kuma na gaya mai, na gaya ma ƴan uwan shi, na gaya ma family shi, na gaya ma shugabannin jam'iyya, kowa na gaya mashi. To wancan babban abin da yasa dole in bari saboda rashin yadda.
A baya ka yi magana cewa duk yadda za ta raya za ta matsa cewa ba za ka fita daga cikin jam'iyyar PDP ba saboda amanar da ke tsakaninka da marigayi Umar Yar'adua, wanda idan mai kallo yana gani a bayanka ga hotonsa can a bayanka. Kuma sai daga baya ka zo ka bar jam'iyyar PDP din. Yanzu za ka koma tsohon gidanka kenan?
Ai jam'iyyar PDP da na bari ba jam'iyyar da Malam Umar Musa Yar'adua ya kafa ba ce. Lokacin da jam'iyyar PDP na rubuta musu takarda cewa na yi disengaging ko kuma na yi suspending membership ina. Kuma na faɗi masa dalilai guda 13. Guda tara cikin abin da na faɗi guda 13 nan. Article ɗin da aka ɗauko na preamble ɗin kafa jam'iyyar PDP ne ta ainihi, su ne na faɗi guda tara, duk abubuwan da aka rubuta guda tara. Wannan shine dalilan da ya sa aka kafa jam'iyyar PDP, wanda da ni da Malam Umaru duka muna cikin hall, Ladi Kwali Hall, a August 1990, 1998, lokacin da aka sa memorandum of formation jam'iyyar PDP, duka articles ɗin guda tara an bar su kwata-kwata. So kaga da PDP da muka haɗu da Malam Umaru muka kafa ba ita bace yanzu. Kuma na faɗi wannan ne dalili na.
To yanzu za ka koma can ko kuwa ya za a yi?
Ina nan jam'iyyata ta NNPP, saboda ni tsakanin da Allah ina yin hidimata ne domin mutane. Kuma ni na yadda na zama convinced duk mai takarar shugaban ƙasa a Najeriya yanzu babu wanda zai iya taimaka ma talaka sai Kwankwaso. Ni a zuciyata na yadda da wannan, kuma ina da dalilai sun yi guda 1000 wanda kuma sannu sannu
Kafin mu je ga siyasar ƙasa, injiniya, a nan jihar Katsina idan har baka koma wata jam'iyya ba ka tsaya NNPP, gashi baka takara, zaka ci gaba da tallata takarar shi Injiniya Nura Khalil kenan koko zaka zama dan ba
Zan tallata jam'iyyar NNPP. Kowa ke takara a jam'iyyar NNPP zan tallata shi, zan faɗi dalilin shi. Ai kamin in fara wannan abun na gaya maka, na ina ɗaya daga cikin wanda suka nemo Injiniya Nura Khalil because mun yadda yana iya kawo canji a jihar Katsina. Kuma har yanzu I still stand on that. I still stand. Nura is very intelligent. Engineer Nura is very intelligent. He is very, very, yana da, he's very sharp. Kuma ya yarda da progressive mind. Kuma he is into abubuwan da ke akwai na sababbi waɗanda ke iya kawo ci gaba a jihar. Ko abin da muka rubuta na ko da ke har yanzu ba a hidda shi ba. Wato ko blueprint ɗinmu gashi nan da muka rubuta. Abubuwa ne waɗanda ba kowane ɗan jam'iyya ko ɗan takara yake iya tunanin su ba har ya yarda da su. Ga sunan wurin da yawa. Peji 100. So abubuwan suna da kuma
Abin da wasu suke magana kuma shine wasu suna cewa ina ma da ka tsaya a tsohuwar jam'iyyar ka ta PDP, da watakila a yau kai ne dan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP. Za ka yi cizon yatsa kenan?
A'a, ai ni mataimakin gwamna ga Yakubu. No, tsakai da Allah, I'm sorry to say, but ba wannan ba magana ba ita muke yi ba, amma abin da ce maka ni ina siyasa ne dai in ci don in kawo mutane, in sa mutane su ci gaba, in kawo ci gaba ga al'umma. To kuma wanda ke takarar jam'iyyar PDP babu yadda za a yi ya kawo ci gaba al'umma. Rashin sani da jahilci baya iya kawo ci gaba. Takama da izgili da isa da gadara ba ta iya kawo ci gaba al'umma. I'm not condemning him, but na san shi for a long time, kuma na san this is what he is. So ni ba zan iya ma Sanata Yakubu Lado mataimakin gwamna ba. Because ko wanda ke mataimakin gwamnan, kai dai ka bari in ma sun ci zaɓen tukun, ka ga in ya ƙara zama wanda mataimakin gwamna in an zana lahiya da shi. Ai ba zai yiwu ba. Ai wanda mutum sai yana da focus, sai yana da tunanin ya za a kawo ci gaba, sai yana tunanin ya al'umma za su ci gaba. Jihar Katsina mutum miliyan 10 ne fa. Mutum miliyan 10.
Cikin mutum miliyan 10 nan, mutum miliyan 6 da wajen 500,000 sunansu talakawa tatur, talaka tatur. Mutum miliyan 3 ne da 500,000 wanda zaka iya ce musu talaka tatur ba, wanda sanar abin da za su iya ci gobe ko jibi. Amma sauran talaka tatur suke, babu kaza, babu kaza, babu kaza, ga kaza, ga kaza, abubuwan da yawa. In baka da mutum wanda ya san abin da yake yi, wanda zamani yake iya taya da zamani, wanda ya san cewar ba wai siyasa ba neman kuɗi bace, wanda ya san haba malam, ai ma wallahi Allah ya sani ba zan iya ma Sanata Yakubu Lado running mate ba, ba ma za ni iya taimaka ma in ƙoƙari in ce mu wane ka zaɓi Sanata Yakubu Lado ba, saboda ni gani nake yi, ni a iyaka tunani, ban ce wani ba ho, kada wani ya je interpret ina, ni tunani na wanda duk ya san Sanata Yakubu Lado kuma ya taimaka mashi ya hau kan dukiyar al'umma, to wannan mutumin kuma Allah dai sauke.